'Yar gata, matso kusa mu tintintini da ke a cikin waɗannan misalai guda biyu da zan buga mana. Misali na farko, Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa ya halicci jinsin mutane a ɓangare guda biyu ko iri guda biyu, namiji da mace. Kamar yadda wannan namiji da mace ya ba su dama su aikata kyakkyawan aiki gwargwadon yadda suka samu dama a cikin rayuwarsu. Wannan kyakkyawan aiki shi ne zai gadar da samun kyakkyawan sakamako a ranar gobe kiyama. Bai zaɓe ba ya ce wannan na namiji ne, wannan na mace ne, a'a, kyakkyawan aiki. Kuma a ɓangaren kyawawan ayyukan nan kowa an shar'anta mishi ko an ba shi abin da yake ya dace da ɗabi'arsa, da tunaninsa, da hankalinsa. Kun haɗu a sallah, kun haɗu a azumi, kun haɗu a karatun Ƙur'ani, kun haɗu a sada zumunci, kun haɗu a sadaka, kun haɗu a kyautata wa iyaye da sauran abubuwa masu yawan gaske. Amma da ke 'yar gata ce, sai ba a ɗora miki ayyuka na wahala wanda suke buƙatar gwarzantaka ta ƙoli domin a cimma su ba. Ba a ce ki yi jihadi ki fita ki ɗauki takobi domin ki yaƙi ba. Ba a ɗora miki ci da iyali ba domin an san cewa ƙarfinki ba zai ɗauki wannan ba, saboda ke 'yar gata ce. Wannan ya nuna irin gatantawar da kika samu da kuma 'yancin da kika samu ta wannan fuska. An baki mai sauƙi domin shi ne ya dace da ɗabi'arki. A ɗaya ɓangaren kuma wanda suka aikata abin da yake akasin haka su ma Allah Maɗaukakin Sarki zai ba su sakamakon su mummuna gwargwadon aikin da suka aikata wanda yake shi ma mummuna, cikin adalci da iko na Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka saƙon da nake so 'yar gata ta fuskanta a nan shi ne, Allah ya gatanta ta domin ya haɗa ta da ɗan uwanta namiji gurin neman yardarsa. Tun farko ya halicce su daga tsatso guda ɗaya, ya shar'anta musu shari'o'i manya guda ɗaya, inda kuma aka ware kowa an ware mishi nashi gwargwadon abin da yake zai iya ɗauka wanda ya dace da ke 'yar gata da ba za ki wahala ki galabaita gurin yin sa ba.